Auren Zumunci, Episode 9, Episode na 9. Hajiya Umma ta ci gaba da cewa wannan dukan da kika ga an yi miki kaɗan kenan kika gani, idan baki gyara halinki ba sai mun karairaya ki, in ya so ki zauna a haka. Haniya bata kuma yin magana ba, ta yi muƙos, ta ji an shaƙi wayanta. Hajiya Umma ta tattara wayar da ta ragargaza ta kwashe duka ta fita da ita. Haniya ta bi ta da kallo tana mamakin izayar da iyayenta suke mata, lokaci ɗaya sun canza ra'ayinsu a kanta kawai don ta ce Abdullahi take so suke gana mata wannan azabar, kamar ba iyayen da suka santa ba suke yi mata hauka. Ta ce ba komai, haka Allah ya ƙaddaro mata. To Abdullahi kuwa yana jin hargagin Hajiya Umma tana masifa, yana jin maganar Hajiya Umma ya ce shi kenan za a koma dukan Haniya. Can kuma sai ya ji ƙara kamar an doka wayar da ƙasa, daga baya kuma ya daina jin maganar. Ya buga aka ce wayar a kashe take. Ya dafe kansa, zuciyarsa tana yi masa ƙuna, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya, bai san halin da Haniya take ciki ba. Ya ce Allah ya sa ba dukanta za su kuma yi ba. Abdullahi ya ji kamar ya rufe idon sai ya gan shi a gidan su Haniya, sai dai kuma babu damar zuwa. Ya rasa abin da zai yi, sai ya ji bakinsa yana karanta addu'o'i, nan ya samu sassauci a cikin zuciyarsa. Abdullahi ya daɗe a zaune a ɗakinsa, kansa kawai ya dafe, yana cikin wannan halin hajiyarsa ta yi sallama ta shigo ɗakin, sai ta tarar da shi cikin wannan halin. Hajiya Bilkisu ta isa inda Abdullahi yake, da sauri ta sa hannunta ta dafa kansa ta ce, "Abbana, me yake damunka?" Abdullahi ya ɗago kansa da sauri ya kalli hajiyarsa, har zai magana sai ya tuna me zai ce wa hajiyarsa. Ta kuma yi masa magana, "Abbana, magana nake yi maka kana ji na ka yi shiru." Ya kuma kallonta kamar zai yi kuka, ya ce, "Hajiyata, Hajiya Umma da Abba Zakari suna can suna dukan Haniya." Subhanallahi, me ta yi musu haka da zafi? Hajiya, ni ne na ja mata aka dake ta. Kamar ya kai ka ja mata? Ya ce, "Hajiya, gidansu na je zance, shi ne Abba Zakari ya ganmu ya kore ta gida, ni kuma ya gaggaya mun magana. Wannan shi ne dalilin da ya sa suka dake ta." Ta ce, "Yanzu banda abinsu irin wannan dukar kamar sun ga kuna abin da bai kamata ba, wai su me yasa suke yin abubuwa kamar wasu jahilai? Ba Alhaji Zakari ba, ba Hajiya Umma ba, gaba ɗayansu an rasa mai hankali a cikinsu. Wannan abin da suke yi san bai kamata ba. Yanzu da suka taru gaba ɗayansu suna dukanta, idan suka je suka kashe tafa akan abin da bai taka kara ya karya ba, me za su ce da Ubangiji? Ko da su suka haife ta suna da iko da ita, ai ba su suka halicce ta ba. Idan suka kashe ta, Ubangiji sai ya tambaye su akan zaluncin da suka yi mata." Ya ce, "Hajiya, ni gani nake yi kawai in haƙuri da Haniya, wahalar da iyayenta suke bata ta yi yawa, kuma duk a dalilina suke mata wannan azabar. Allah ya sani mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan lamarin, abu ya ci tura, a dalilina kar su je su kashe ta haka kawai." Cikin sanyin jiki Hajiya Bilkisu ta fara magana, jikinta ya sanyi da magana da Abdullahi ya faɗa mata. Ta ce, "Abbana, wannan hayaniyar da kaga ana yi mata kar ta firgita ka. Shi dama lamarin so ya gaji wannan hatsaniya, ka daure, ka cije, insha Allahu za ku samu nasara. Idan ka ce ka janye magana aurenka da Haniya, haƙiƙa Haniya za ta ce ka yaudare ta, ta tsaya kai da fata kai take so, dukkan wata izaya da wahala da iyayenta suke bata ta jure, kuma duk saboda kai ta daure wannan wahalar da suke yi mata. Kalli yadda iyayenta suke son ta, suke ji da ita kamar su goya ta, ba sa son su ji ta yi tari, amma lokaci ɗaya sun canza mata saboda ta ce kai take so suke gana mata wannan azabar, kuma ta samu labarin ka janye son da kake yi mata ka canza a kanta, wannan bai kamata ba. Ni mahaifiyarka Hajiya Bilki zan yi muku addu'a akan wannan lamarin naku. Allah ya sassauta zuciyar Hajiya Umma da Alhaji Zakari su haƙura ku yi aure da Haniya. Idan Allah fa ya haɗa wannan auren shi kenan duk abinsu ba su isa su hana ba, dole sai dai su yi haƙuri su zuba wa sarauta Allah ido.
To ni hajiyarka na baka goyon baya, ka ci gaba da neman auren Haniya, kar ka ce za ka janye, ka ji ko abbana? Shi ma abbanku da ya ce baya son auren, na zauna na fahimtar da shi, ya sauko ya haƙura, shi ma addu'a yake muku Allah ya daidaita wannan lamarin naku. Addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza, insha Allahu zai karɓi roƙonmu. Ku dai ku ci gaba da yin haƙuri, don mahaƙurci mawadaci, nan gaba wannan abun sai ya zama tarihi kamar ba a yi komai ba. Ya ce, Hajiya, yanzu kina ganin ya zan yi? Abba ya hana ni zuwa gidansa, babu wata hanya da za mu riƙa haɗuwa da Haniya. Yanzu ma na buga wayarta na ji a kashe, ina jin sun ƙwace wayar. Ta ce ba komai, ka je ka faɗa wa Hajiya Amina, ita kuma sai ta je ta faɗa wa Alhaji Baffa. Tana nufin mahaifinsu Alhaji Ahmad kenan. Na san zai ɗauki mataki a kan wannan matsalar. Abdullahi ya ji daɗin shawarar da hajiyarsa ta bashi, ya yi mata godiya sosai, ya yi wa Allah godiya da Ubangiji ya bashi uwa ta gari. To bayan kwanaki 3 Abdullahi ya je ya samu Hajiya Amina a kan matsalar su, ya faɗa mata komai, duk abin da yake faruwa ya zauna ya mata bayani ɗaya bayan ɗaya. Hajiya Amina ta ce ba komai, za ta je ta faɗa wa baffansu abin da yake faruwa, sannan ta ƙara wa Abdullahi ƙwarin gwiwa, ta yi masa albishir insha Allahu Haniya matarsa ce. Abdullahi ya ji daɗi sosai akan wannan albishir ɗin da ta yi masa. Hajiya Amina ta ce gobe idan Allah ya kai mu za ta je gida ta faɗa wa Alhaji Baffan. Da yake shi ba a jihar yake da zama ba, yana wani ƙauye, a can yake da matarsa. Washe gari ta shirya ta je garin ta faɗa masa halin da ake ciki. Alhaji Baffa bai ji daɗin wannan lamarin ba, ya ce su har yanzu ba su bar wannan rigimar ba, shekara da shekaru har yau ba za su daina wannan abun ba. Hajiya Amina ta ce wallahi Baffa, kuma duk wannan fitinar ba wani ke haɗawa ba, Alhaji Zakari ne da Alhaji Sani suke tayar da wannan fitinar. Ya ce ba komai, zai zo garin da kansa a yi maganin komai. Hajiya Amina ta ji daɗin yadda mahaifinsu ya amshi maganar da muhimmanci. To ranar Alhamis Alhaji Baffa ya dira a garin. Alhaji Zakari da Alhaji Sani sun yi mamakin ganin mahaifinsu ya zo musu bagatatan, bai sanar da su zai zo ba, kawai sai ganin shi suka yi. Sun saba duk sanda zai zo gari zai sanar musu ya ce gashi nan zai zo, a zo da mota a ɗauke shi har gida, amma wannan lokacin kawai sai ganin shi suka yi ya zo ya hayo motar haya. Abin ya ba su mamaki. Suka ce, Baffa, wannan zuwa haka bagatatan babu sanarwa ka ce za ka zo? Alhaji Baffa ya ce akwai dalilin da yasa ya zo garin. Ya ce gobe idan Allah ya kai mu da safe gaba ɗayan ku ku zo, ina neman ku. Alhaji Sani da Alhaji Zakari suka kalli juna. Shi ko Alhaji Ahmad bai kula su ba, ya ce shikenan Baffa, Allah ya kai mu goben za mu zo. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe gaba ɗayansu sun hallara a gaban Alhaji Baffa suna sauraron su ji abin da zai ce musu. Alhaji Baffa ya gyara murya ya ce, na san za ku yi mamakin abin da ya sa na tara ku a wajen nan. Wata muhimmiyar magana ce na ji ta taso. Ɗan gidan Alhaji Ahmad yana neman 'yar gidan Alhaji Zakari, yana so a bashi ita ya aure ta, ko kuma kun dage kun ce ba za ku ba ta Abdullahi ba, gashi yaran suna son junansu. Shin Abdullahi bare ne a cikinku da za ku ce ba za ku ba shi auren Haniya ba, sai ka ce ba ɗanku ba? Ku fa masu tsayawa a wani waje ne ku nema masa aure, ɗanku ne duniya da lahira. Ɗan Alhaji Ahmad wanda ya haifa a cikinsa ai ɗanku ne duniya da lahira, kuma naku ‘ya'yan ‘ya'yan shi ne, yadda zai yi iko da naku ‘ya'ya, kuma haka za ku yi iko da nasa ‘ya'yan. Wannan abin da kuke yi abin kunya ne a ce uwarku ɗaya ubanku ɗaya ku zauna kuna wannan aikin, bai kamata ba. Ku da za ku sasanta junanku, ku ƙulla zumuncinku, ‘ya'yanku su taso kansu a haɗe, babu wariya a tsakaninsu, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su haɗe kansu babu mai jin kansu. Wannan ai abin alfahari ne a wajen ku, ‘ya'yan wa da ‘ya'yan ƙani sun taso gaba ɗayansu kansu a haɗe, gashi har ya kai yaran suna son junansu, a yi aure a ƙara danƙon zumunci. Idan kuma da wata hujja ƙwaƙƙwara wadda kuka ga bai dace Abdullahi ya auri Haniya ba, sai ku faɗa mu. Alhaji Zakari ya fara magana ya ce, daman Baffa, wato ɗan gidan Alhaji Sani Abbas ya ce yana son ta.
Yana dawowa London karatu za a yi magana auren nasu, shi muka riga muka yi alkawari za a bawa. Alhaji Zakari ya zauna ya tsara maganar kamar gaske. Alhaji Bafa ya ce, ai shi kenan, da Abdullahi da Abbas ɗin ai duk ɗaya ne, babu bambanci a tsakaninsu. Idan gaba ɗayansu yaran suka ce suna son junansu, sun riga sun haɗa kansu, ai shi kenan, Allah ya haɗa kowa da nasa rabon na alheri. Hajiya Amina tana wajen azaune, abin ya ba ta mamaki da ta ji maganar da Alhaji Zakari ya shirya. Hakika ta san wannan ce yana son Haniya ba sai su haɗa su. Ahmad ya ce, to kaji Abubakar ya ce, Abbas yake neman auren Haniya. Ka ba wa Abdullahi je nemi wata ɗiyar a gari, Allah ya bashi ta gari. Amin bafa. Kamar yadda ka faɗa, Abdullahi da Abbas ɗaya ne a wajenmu, haka ne. Mu muna farin ciki. Allah ya nuna mana lokacin auren. Alhaji Bafa ya ce amin. Alhaji Ahmad suka yi addu'a, kowa ya kama gabansa. To, Abdullahi yana gaban mahaifinsa Alhaji Ahmad yana yi masa bayanin yadda suka yi da Alhaji Zakari. Abdullahi yana jin abin da mahaifinsa ya faɗa masa, gumi ya shiga keto masa ta ko'ina, kankace wannan rigarsa ta jiƙe da gumi. Alhaji Ahmad ya fahimci halin da Abdullahi ya shiga na ruɗani, ya ce, Abdullahi, ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce tafi Haniya, ‘'yan uwana ne, amma ba sa ƙaunata ko kaɗan. Banda ƙaddarar rayuwa mai zai sa maka ce kana son ‘yarsu Abdullahi, ka san halin da ake ciki, to ka yi haƙuri ka ji. Hajiya Bilkisu ita ma ta yi ta bawa Abdullahi haƙuri, suka yi ta rarrashinsa. Abdullahi ya ce ba komai, ya haƙura, Allah ya ba shi Haniya, shi zai kuma ba shi wacce ta fita. To bayan iyayen nasa sun gama yi masa nasiha, ya tashi ya tafi ɗakinsa. Duk irin dauriyar ɗa namiji a rana Abdullahi ya kasa jurewa, ya yi kukan da bai taɓa yin irinsa ba. To bayan sati ɗaya Abdullahi yana kwance a ɗakinsa, kawai sai ganin Haniya ta shigo ɗakinsa kamar wacce aka cillo ta. Da sauri ya tashi ya zauna, ya sa hannunsa ya mitsitsike idanunsa, ko idonsa gizo yake nuna masa, ya buɗe idanun nasa. Abin mamaki, Haniya idonsa ya ƙara masa tozali da ita. Murmushi kawai take sakar masa, shi ma ya mayar mata da murmushin. Hakika Haniya duk tara mai kamar ba ita ba. A hankali Abdullahi ya buɗe bakinsa ya kira sunanta ya ce, Haniya ke ce kuwa ko ba ke bace ba? Murmushi kawai ta yi masa, ya kuma yin magana ya ce, Haniyar Abdullahi insha Allahu ita ce? Ta ɗaga masa kai ta ce, ka gana canza maka ko? Ni ce Abdullahi, baka gane ni ba ko? Ya ce, Haniya, ya za a yi na kasa gane ki? Ai kowane irin yanayi kika shiga ba zan kasa gane ki ba. Ya nuna mata waje ta zauna. Abdullahi ya kura mata ido yana kallon yadda ta koma. Ya ce, Haniya, ya aka yi kika samu kika fito? Haniya ta ce, Umma ba ta nan, ta tafi biki ƙauye, yau za ta dawo. Na roƙi mai gadi na ce don Allah ya bari in zo wajenka, da yake ya san komai kuma muna mutunci da shi, ya ce ya banni, amma awa ɗaya ya bani, kaji yadda aka yi na samu na fito. Abdullahi ya saki ajiyar zuciya ya ce, sannu Haniya, ina tausayin kaina, ina tausaya miki saboda irin wahalar da su Umma suke baki, ina tausaya miki, sun hana ki abin da kike so, sannan ga izayar da suke yi miki, amma babu komai. A hankali Haniya ta fara magana ta ce, shi kenan yanzu Abdullahi an raba mu kenan da kai? Ya ce, wa ya ce miki an raba mu? Idan kin gana haƙura da ke, kin riga kin shiga gidan Abbas, shine kawai zan fitar da ran aurenki. Sai Haniya ta zari idanu ta ce, Abbas kuma? Waye Abbas? A kina nufin baki san Abbas ba? To shi Abbas suke so su baki. Ta ƙara maimaita sunan ta ce, Abbas ɗan gidan Abbas Sani shi suke nufin za su bani a matsayin mijin da zan aura? Tashin hankali, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Wallahi Abdullahi, da na auri Abbas gwamma na kashe kaina na mutu gaba ɗaya, in ya so kowa ya huta. Ya ce, ke Haniya, kina da hankali kuwa? Kar ki kuskura ki yaka. Kina nufin ki kashe kanki ki mutu kafura akan abin da bai taka kara ya karya ba? Ana so kowane musulmi ya yi fatan ya koma wajen Ubangiji da kyakkyawan sakamako. Haniya, to idan kina so mu shirya da ke, ki daina yi wa kanki mummunar fata. Idan ko baki daina ba, za mu raba hanya da ke.
Dukkan musulmi fa ana so ya zama mai haƙuri da dogaro ga Allah a duk halin da ya tsinci kansa. Idan kika yi haƙuri, kika miƙa wa Ubangiji al'amuranki, za ki ga kyakkyawan sakamako nan gaba, insha Allah. Haniya ta rushe da kuka ta ce, "Haba Abdullahi, me yasa za ka yi min haka? Kowa ya san kai nake so, ban da wani muradi a rayuwata irin na ga Allah ya haɗa mu aure da kai. Haka kawai sai su ɗauko wani su ce shi za su bani, bayan ba shi ya ce yana so na ba, ko shi ya ce yana so na, wallahi ba na son shi ko kaɗan." Ya ce, "Haniya kenan. To ko bai ce yana son ki ba, iyayenmu sun ji sun gani, sun ce shi suke so su baki, ya za mu yi? Sai mu fawwala wa Allah." Ta ce, "Hakika idan suka dage suka ce sai na auri Abbas a matsayin mijina, wallahi za su yi da na sanin aura min shi, wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba." Ya ce, "Haniya, ni dai ina gargaɗinki, kar ki saki ki ce za ki kashe kanki ko kuma ki kashe mijinki ko ki ce za ki gudu. A cikin waɗannan abubuwan da na lissafa miki guda uku, kar ki saki ki ce za ki aikata ɗaya a cikinsu, kin ji ko?" Haniya kai kawai ta ɗaga masa tana kuka. "Abdullahi," ta kira sunansa, "ka ba ni shawara, ya zan yi? Wani irin mataki ka ga ya dace na ɗauka a kan wannan lamarin?"